Haka ne. Ai duk waɗannan mutane da kake ganin su galibi da suke walakanta mutane a ofisoshinsu, wallahi inda za ka ga irin gidajen da suka tashi za ka yi mamaki. Bai kamata wadda ya yi irin wannan rayuwar ya walakanta wani wadda bayi da ƙarfi ba. Sai ce mishi, fa in kunta kadhiban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt. Ya ce mishi, idan ƙarya kai, Allah ya mai da kai kaman da. Kyaftawa da bismillah ya tsiyace, ya fatarance, ya lalace. Sai ya wuce wajen shi ma na biyun, ya ce mishi, ni matafiyi ne. Dama ba jarrabawa ba ce? Ni matafiyi ne, guzirina ya katse, ba ni da yadda zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakonka, sai da guduma wanda Allah ya bani da kuma abin da zan samu a hannunka wadda zai isar da ni zuwa ga iyalaina. Shi ma ya ce mishi, alhuququ kathira, bukatu sun min yawa, abubuwa sun yi yawa. Shi ma ya maimaita mishi irin abin da ya maimaita ma wancan, shi ma ya mishi addu'a irin waccan addu'an, shi ma ya lalace. Da ya zo wajen makahon ya ce mishi, ni matafiyi ne, guzirina ya yanke, ba ni da abin da zai isar da ni zuwa ga iyalaina sai gudumawar Allah da kuma abin da za ka taimaka mun da shi, ko akuya ɗaya wadda zan sayar in samu na isa zuwa gida. Ya ce mishi, Allahu akbar. Kad